Akan Gaskiyata, babi na 90. Bismillahirrahmanirrahim. Har ya dawo daga masallaci Aisha na ta barcinta. Zama ya yi gefen gadon saitin fuskarta. Ya kai hannunsa saman sumar kanta yana kwantar da duk wadda ta ɗan tashi. Ɗayan hannun kuma yana jan hancinta da shi. Buɗe idanunta ta yi a kansa, ta ɗan lumshe, sannan ta kuma buɗewa. Sorry, na katse miki barci ko? Daure ki tashi ki yi sallah, time na tafiya kin gani? Maraice fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Please, Sadauki, Allah barcin bai ishe ni ba fa. Ya ɗan zaro manyan idanuwansa tare da ɗora hannunsa saman bakinsa. Kai, baki ji me na ce ba ne kenan? An fa yi sallar zuhur. Duba ki ga ƙarfe 1:35. Bata ce komai ba kuma ta yunƙura da ƙyar ta tashi zaune. Shi ne ya taimaka mata ta sauko ƙasa. Zai raka ta toilet, ta ce za ta iya. Ƙyale ta yayi. Ya jingina da fuskar gadon yana kallon ta yadda take bin gado a hankali. A ransa ya ce, Allah ya raba ki lafiya matana. Ya kai mu ran da zan ga kin haifa min baby girl ko baby boy ɗina. Na san dai zan sha raki a ɗakin haihuwa. Ba ƙaramar azabar wahala Hajiya Babba ta sha ba akan cizon da kuɗin cizo ya yi ta mata a daren jiya. Haka ta tashi jiki duk ya yi ruɗu-ruɗu. Don ko kaɗan fatarta ba ta son ƙwari dama. Ko yaya wani abu ya taɓa ta, sai ka ga ya lalata mata fata. Duk ta yi wani iri da ita. Ga azabar sanyi da ciwon kai da ke damunta. Kwana ɗaya kacal, amma duk ta fita hayyacinta, sai soshe-soshen jiki take yi. Ji ta yi wata wutar ƙiyayyar Mama na ƙara zafafa zuciyarta. Wallahi da a ce za ta samu damar fita a wajen nan sai ta tarwatsa kan Mama da bindiga, da ita da ɗiyarta Aisha. Haka ma Khalil, ta tsani shegen yaron nan. Sannan ta yi baƙin ciki da takaicin rainon abin da ya zame mata masifa a rayuwa. Inda har ta san haka Ibrahim zai zame ma rayuwarta masifa, da tun yana jinjiri ta gama murɗe kansa a wuce wajen. Ta zabga kwafa, tana zirarar da hawayen baƙin cikin barin Ibrahim a duniya. Wuni guda yau haka suka kasance manne da juna, duk da babu wata fira da ke shiga a tsakaninsu. Don gaba ɗaya Ya Khalil ya maida hankalinsa kacokan a duniyar tunani. Sai ma Aisha ta ɗan gaji da shirin ne take zungurarsa. Yakan juyo ya kalle ta, wani lokacin yakan mata alamar tambayar me ya faru, ko kuma ya yi mata murmushi. Ba yanda Aisha ta iya da shi. Haka ta haƙura suka taru suka yi jugum-jugum. Sai dai fa, Aisha na cikin tsananin farin cikin kawo ƙarshen Momi. Tana kannewa ne kawai saboda kunyar Khalil. Don ta san ko yaya ne, akwai shaƙuwa a tsakaninsa da Momi mai ƙarfi. Bai dace a ce ta assasa wata damuwa a ransa ba. Don ta kula ko kaɗan baya son jin duk wani abu da ya shafi Momi. Wannan ya saka Aisha kame bakinta ta ci gaba da ririta jikin nata ma. Bayan ya yi sallar isha, suna zaune a falo. Kan Aisha saman cinyarsa tana kwance a doguwar kujera. Hannunsa na cikin gashinta yana wasa da shi. Idonsa kam a kan TV yana kallon labaran TV. Kallonsa Aisha ta yi. Murya a shaƙe ta ce, "Ya Sadauki." "Uhum," ya faɗa yana maido idonsa a kanta. Shiru ta yi, ita ma tana kallonsa. Ya ce, "Ina jinki. Akwai matsala ne?" Kanta ta girgiza masa tana shagwaɓa fuska. Ya tattaro dukkan hankalinsa a kanta. Fuskar dai babu walwala. Wannan ya saka Aisha jin shakkar masa tambayar da ke ranta, don ta san halin kayanta sarai. Ganin ta yi shiru, sai ya ɗalli leɓenta da hannayensa. Baki ta turo masa. A shagwaɓe kuma, ido cike da ƙwalla ta ce, "Kai Ya Khalil, Allah mugunta babu kyau fa." "Ayyo, haka ne fa, bara na daina miki, kar fa ni ma a yi ma ɗiyata wataran." Kunya ta kama Aisha da ta tuna lokacin da ta faɗa masa maganar.
Hannu ta saka ta rufe fuskarta. Bakinsa ya ɗan taɓe yana guntun murmushi. Har yanzu idonta a rufe yake ta ce, "In ban takura ka ba, ka faɗa min me yasa ka yi ta bibiya ta har ƙasar Iceland?" Ɗan murmusawa ya yi, don dama tun ɗazun ya lura da abin da take son tambayarsa kenan. Don ya ga kallon tuhuma da take jifansa da shi tun suna asibiti. Ya lumshe idanunsa yana mai tariyo komai tamkar yanzun yake faruwa. Ita kuma ta tsira masa idanu tana sauraron amsarsa. Kusan mintuna 5 sannan ya buɗe ido a kanta. Cikin murya ƙasa-ƙasa kamar mai gudun kar wani ya ji su ya ce, "Me yasa kike son ji? Me yasa kike son tuno min abin da ya wuce?" Tuna abin da kike buƙata tamkar tuno wasu muhimman abubuwan da zuciyarsa ke buƙatar mancewa ne. Baki labarin nan tamkar ruguza tubalin haƙuri da juriya da na fara tanada wa rayuwata ne. Faɗa miki tamkar sake dawo da abubuwa masu ci min zuciya. Please and please, my Nurul Hayat ɗina, kar ki ce sai kin ji, kar ki ce sai na faɗa, kar ki tuno komai. Bar ni na manta, ki ɗauka na manta komai. Ki ɗauka ni ɗin sabon mutum ne, wanda ya fara rayuwa daga shekaran jiya waccan zuwa yau. Ki manta komai Aisha, ki manta please, ki manta kamar yadda na ɗauka na manta ni ma. Da sauri Aisha ta rungume shi tare da sakin kuka. Ka yi haƙuri ya Khalil, ka gafarce ni. Ban nemi ka faɗa min ba don na tada maka da hankali. Ina son ji ne kawai. Kai kanka idan ka faɗa zuciyarka za ta rage nauyi. Za ka ji sassaucin abubuwan da suka yi maka dabaibayi a zuciya. Barin abubuwan a rai sukan assasa baƙin ciki da damuwa mai tsanani. Sukan gusar da dukkan farin ciki ko walwalar mutum. Sukan ruguza dukkan wani security mai kare lafiyar garkuwar ɗan adam. Ka faɗa ko yaya ne ya Khalil. Ka faɗa please. Kar ka ce min a'a. Ka faɗa min ko da sau ɗaya ne domin fidda ni daga cikin ruɗani. Ka faɗa min ko don na yi farin ciki. Ka faɗa ko don na ji a raina ban yi nadamar aurenka ba. Don Allah ya Ibrahim. Tsam suka rungume junansu. Zukatansu suna ƙuna. Sun kai tsawon wani lokaci a haka. Sannan Khalil ya ɗago Aisha daga jikinsa. A mamakinta sai ta ga yana murmushi. Kallonsa take yi cikin mamaki. Ya ɗage mata gira sama. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Kin san me zai sa na iya faɗa miki?" Kanta ta girgiza masa. Ya kau da kansa yana fusgar da huci a bakinsa. Dawo da kallonsa ya yi a kanta. Ya ɗauki hannun damarta ya haɗa da nasa ya ɗora saman cikinta. Zan faɗa ne ko don yarinyata ko yarona. Zan faɗa domin idan sun zo duniya ki ba su labarin wahalar da mahaifinsu ya sha a kan soyayyar mamansu. Zan faɗa ko don su ji cewa mamansu ta ciri tuta, kuma ita ɗin lucky ce wajen janye zuciyar mahaifinsu a kallon farko. Wallahi ke ɗin kin zame min maganadisu. Zan faɗa ko da kowa ba zai yarda ba. Har ke kanki matata, domin kin tanƙware zuciyar Ibrahim a lokacin da nake jin babu wata mace da ta kai isar hakan. Kin ruguza dukkan gurina da cika baki a lokacin da ni kaina nake ji na on top. Ke ce kika canza komai Aisha. Ke ce kika sauya Ibrahim Khalil a lokacin da nake jin babu wata mace da ta kai isa ko ƙarfin ikon hakan. A lokacin da nake ɗaukar soyayya shirme, wasan yara, rashin aikin yi, da ƙarancin ƙarfin zuciya. Dole ne yau ɗin nan ki ji tushen soyayyar Ibrahim Abdallah J a kan ki 'yan mata na. Idon Aisha ƙyam a kan Khalil, yayin da shi kuma ya lumshe nasa. Bayansa ya maida ya jingina da kujerar, tamkar mai karanta labarin Nobel ko mai ba da labarin wani fim da yake shauƙi. Hannunsa ɗaya na kan cikin Aisha, Ɗayan kuma yana shafa sumar kanta a hankali. Karon farko da Ibrahim Khalil ya ji faɗuwar gaba yayin kallon mace, wadda a lokacin ba ma ta kai macen ba. A ranar da na dawo daga ƙasar Tanzania, bayan aikin kwanaki 70 da na yi a can, kai tsaye na ba ma su Adams damar wucewa da ni gida, saboda matuƙar gajiya da kasalar jiki da ke tattare da ni. Ina cikin shauƙin son ganin Momi a ranar, saboda sayo mata wata sarƙa da ta daɗe tana so, amma bata samu siya ba. Ni kuma cikin ikon Allah sai na samu wannan sarƙar zinaren a can. Wannan ne dalilina na ɗokin ganinta. Sabon labari a shafukan tarihina. Ko da na sauko a mota, sai na ci karo da tauraruwa mai wutsiyar alkhairi. Da sauri Aisha ta buɗe idonta, shi ma ya buɗe suka kalli juna. Cikin turo baki Aisha ta ce, "Ni ce tauraruwa mai wutsiyar?" Guntun dariya ya yi. Ya duƙo a hankali ya sumbaci goshinta. "A'a fa, baki ji me na ce ba. Tauraruwa mai wutsiyar alkhairi." Baki Aisha ta murguɗa tana kauda idonta daga kansa. Shi ma kauda kan yayi yana murmushi. Ya ci gaba da faɗin, "A kanki idona ya sauka kaf yawan jama'ar da ke harabar gidan. Ba ƙaramin faɗuwa gabana ya yi ba lokacin da kika ɗago manyan idanuwan nan naki ke ma kina kallo na. Kuna magana ke da ɗiyar iya Hama. Ban san ya zan misalta miki halin da na shiga ba a lokacin, saboda ruɗani. Ƙaramar yarinya like you, kina neman saka ni na rasa tunanina? Ba ƙaramar jarumta na yi ba wajen tattara dukkan hankalina na maida kan su Amma. Gaisawa nake yi da su amma fa dukkan hankalina na kanki. Burina kawai na sake kallon ki. Amma hakan bata faru ba. Ban ma sake ganin ki ba sai da Mami ta kawo ku domin yi min gyaran ɗakina. Ba za ki gane ba Aisha. Wallahi lokacin da na buɗe ƙofa wa Anty Mami na ganki, zuciyata bugawa ta yi tamkar za ta fito. Sai da na haɗa da addu'a gudun kar Anty Mami ta fahimce ni. Ina kan sani na saka ki wankin toilet a lokacin. Sannan kina shiga na tura Bishira karɓo min tea, ba don ina son sha ba. Sai dai kawai na ganki ne a tsanake. Zaman jiran ki na zauna yi har kika gama kika fito. Lokacin da kika fito, kin tadda ina latsa waya ko? Ba komai nake yi ba face bidiyo ɗinki. Duk abin da kike yi ina ta kallon ki ta waya ne. Har na baki umarnin ci gaba da aikin. Da lokacin da kika ɗauki bedsheet za ki shimfiɗa, na hana ki. Na hana ki. Ka dai daka min tsawa. Aisha ta yi maganar tana cije leɓɓanta. Murmushi ya yi kawai yana ci gaba da zagaye hannuwansa a kan cikinta. Da ban daka miki tsawar nan ba, da tabbas babu makawa sai kin harbo jirgina a lokacin. Natsuwarki ita ce abu na biyu da ya kuma zuzuta wutar sonki a raina. Ina son mace mai yawan natsuwa. Ga ki dai ƙarama a lokacin, amma komai naki mai aji ne. Ban ƙi na kasance da ke ba tun a lokacin. Sai dai ƙanƙantarki ta min katanga da hakan. Kuma ko dama kin kai girman da zan iya auren ki a lokacin, to tabbas tarbarki na ce ina son ki shine babbar matsalata. Don maganar gaskiya ba zan iya ba ma. Aisha ta ce, "Saboda me?" "Saboda bana son raini." Ya yi maganar yana jan hancinta. Ƙaramar dariya Aisha ta yi tare da salute nashi. Cikin salon kissa ta ce, "A gaida boss." Dungura kanta ya yi yana mata hararar wasa. Shi ma ya ce, "A gaida ɓarauniyar zuciya." A tare suka tuntsire da dariya. Sai da suka yi mai isarsu sannan Khalil ya ci gaba da faɗin, "Kin san wani abu?" "A'a." "Sai ka faɗa." "Ba ƙaramin kamu kika yi min ba Aisha. Abubuwa da yawan gaske sun faru a lokacin, wanda tariyo su a yanzu ɓata lokaci ne. Amma na san ke ma kin san su. Ban tsinci kaina a damuwa ba Sai a lokacin da na daina ganin ki gaba ɗaya. Na rasa wanda zan tambaya a gidan nan ya bani amsata. Kwatsam, ranar ina cin abinci sai na ji Muslim na tambayar.